An gudanar da babban taron kaddamar da shugabannin yankin da ake kira Zonal Executive da kungiyar Northwest Youth Unity Forum a Arewa House da ke Kaduna. Taron ya samu halartar manyan baki, shugabanni da matasa daga sassa daban-daban na yankin Arewa maso Yamma, inda aka jaddada muhimmancin haɗin kan matasa, zaman lafiya da ci gaban yankin. An fara taron ne da taken ƙasa, sannan aka yi addu'ar buɗe taro kafin aka gabatar da jawabin maraba ga mahalarta taron. A cikin jawabinsa, shugaban ƙungiyar kuma wanda ya kafa ta, Honorable Murtala Isaka Jangebe, ya bayyana cewa wannan kungiya an kafa ta ne domin haɗin kan matasa da kuma ƙarfafa su wajen bayar da gudunmuwa da ci gaba wajen samar da shugabanni na gari.
Mun kafa wannan kungiya ne bisa abubuwa guda uku. Na farko, samar da haɗin kai ga matasa da iyayenmu mata na wannan yanki na Arewa maso Yamma mai jihohi guda bakwai da local government 188, da kuma fafataka akan wanzuwar zaman lafiya a wannan yanki na Arewa maso Yamma, da kuma ci gaban wannan yanki mai albarka na Arewa maso Yamma. Wannan kungiya wasu matasa ne hazikai waɗanda suka ga ya dace su yi amfani da basira da iliminsu domin assasa wannan kungiya da jan hankalin matasa da iyayenmu mata na wannan yanki domin dawowa da martabar wannan yanki na Arewa maso Yamma.
Daga bisani an kaddamar da rantsar da sabbin shugabannin yankin, inda aka buƙaci su yi aiki da gaskiya, riƙon amana da kuma kishin yankin da suka fito.
Do solemnly swear.
A kuma an samu jawaban fata alheri daga wasu daga cikin coordinatocin ƙungiyar na wasu jihohin, ciki har da waɗanda suka yaba da wannan yunkuri na matasa tare da ƙarfafa su da su ci gaba da tafiya a wannan hanya.
Ina kira ga matasa da kuma jan hankali. Mun dai ga abubuwan da suke faruwa a wannan yankin da kuma Najeriya at large saboda poor leadership. So
Don haka ya kamata a ce mu yanzu mu san cewa mu matasa, mu san cewa muna da jini a jiki, mun san cewa har yanzu muna da ikon kanmu, muna da 'yancin kanmu. Ya kamata a ce kowa ya hito ya makan shi mahita mana.
Mu yadda cewa a ƙungiyar nan za mu yi aiki da ɗan siyasa ne ba don kuɗin shi ba. Hasali ma da abin da muke da shi a ƙungiyance za mu sa kuɗin mu don ganin in dai credible candidate ne ya cancanta, to mu mara mai baya don ya samu nasara. Hakan shine za mu zai sa mu samu gobe mai kyau.
Ɗan siyasa ne, in dai har an zaɓe shi, to muna da haƙƙi da shi zo ya sauke mana nauyin da Allah ya ɗora mishi. Ba faɗa, ba zagi, ba harassment. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya tsare ku, ya mai da ku gida lafiya.
Ina tabbatar muku, duk wani ɗan siyasa a ƙasar nan, in fact ko president, idan ya ga a idon wannan taro, sai seat nashi ya yi shaking. Ya riga da ya san these people are serious. But the most unfortunate thing is kar ya zamanto kuma wai an mun je yaki sai a bamu kuturun bawa.
Kamar da kuka gani, mun riga mun kaddamar da shugabanni na ƙasa na ita wannan ƙungiya, haka ma shugabanni na jihar Kaduna. Idan an koma, shugabanni jihohi za su ci gaba da ayyukansu kamar yadda aka tsara, kamar yadda shugaba na ƙasa ya yi bayani a lokacin da yake jawabinsa. Da haka muna godiya ƙwarai da gaske. Idan an koma gida, a ɗauki waɗannan abubuwa da muka cimma matsaya kusan guda biyar domin a yi aiki da su ko su manufar da ta tara mu a nan. Muna godiya da wanda ya zo, Allah kai kwa gidansa lafiya, Allah ya sa wa shi da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Taron ya gudana ne cikin nasara da natsuwa, kuma ana sa ran zai zama wata babbar hanya ta ƙarfafa haɗin gwiwa da haɗin kai da ci gaban matasa a yankin Arewa maso Yamma. A ƙarshen gabatar da jawabin godiya, sannan aka rufe taron da addu'a tare da ɗaukar hoton haɗin gwiwa. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ibrahim Ruwan Ɗoruwa,